Akwai wani shiri ma dai kuma da muka ji kayi musamman, watakila kai ka ɗauki kamar ɓangaranci ne, tun da kowa misali wai aka ce kowa da dukkanin 'yan Najeriya, 'yan Najeriya muke, amma dai kowa ya san gidan babansa. To akwai wani shiri da ka kawo wanda al'umma take ta mamaki, wanda bata taɓa zaton kamar ma'aikata irin taka ta gwamnatin tarayya za ta kawo shi ba. A wannan na kamar bashi wanda babu ruwa mai yawa ne ko kuma babu ne ma kwata-kwata.
Babu ruwa.
To lalle mutane sun yi mamaki ƙwarai da gaske a ce kamar a ma'aikata ta tarayyar Najeriya an kawo irin wannan tsarin. Me yasa ka yi wannan tsarin, kuma wani kamar challenges, a ƙalubale ka fuskanta ga wajen abokan aikin ka waɗanda ba 'yan ɓangaren ka ba misali?
To alhamdulillah. So shi dai irin wannan aiki, in Allah ya sa ka shiga, na farko sai ka fahimci aikin, sannan kai ta tunanin wace hanya za ka bi ka ga cewa al'ummarka sun amfana fiye da kowa, ko kuma ka ga abin da za ka yi zamanto al'ummarka ma sun amfana. So da yawa za ka ga an ƙirƙiro wasu abubuwa na Najeriya, sai ka ga cewa ɓangare guda kawai ke amfana da wani ɓangaren baya amfana da shi.
Gaskiya ne.
To kuma cikin ikon Allah, manyan mu, shugabanninmu waɗanda suka gabace mu, kamar su Lamido Sanusi, Sarkin Kano da sauransu, sun shirya wasu abubuwa da yawa waɗanda suka yi mana wata shimfiɗa wadda kawai mu abin da ya rage mana takawa za mu yi.
Allah sarki.
Amma takawa ba za ka iya hauta ba sai ka samu courage da kuma abin Allah, wato Allah ya baka wannan hikimar da za ka yi wannan abin. Wata rana muna a banki, sai wasu yara guda biyu, zan iya ce musu yara tunda dai na girme su, sun yara. Yara ne guda biyu suka zo, Navy suke yi, suna aikin Navy. Yawwa, suka zo su uku ofis ɗina duk da kayan Navy, suka ce suna son mortgage in taimaka musu. Na ce to ku je estate wuri kaza, muna da gidaje, in ba ku son shi kuma ku nemi estate developer kaza, yana da gidaje shi. Suka je suka samu gidajen da suke buƙata, suka kawo, aka fara packaging. An kusa yi ba da approval, sai suka samu tafiya zuwa, biyunsu suka samu tafiya zuwa India. Course na Navy. To da ya tafi daga can sai ya bugo min waya wata dare ya ce mani, "Gaskiya wannan loan na ji an yi approval har za a yi disbursing ga Primary Mortgage Bank su biya man gidana." Na ce eh. Ce to da Allah a tsaida, kada a yi. Na ce dalilin da me? Ce gaskiya na shiga wani masallaci a nan India, an yi wata lecture wadda gaskiya ta dakusan man.
Ta ratsa masa zuciya.
Ta ratsa man zuciya, ko ta dakusar da ni a cin wannan bashi na mai ruwa ko bashi da interest a bankin da. Na ce shi ne? Ya ce, na ce to alhamdulillah, za mu san yadda aka yi.
Allah.
Dole dai aka sauke wannan bashi.
Nasa ne.
Shi gefe guda tunda ba mu develop wannan. To tun daga ran nan gaskiya Allah ya sa na shiga tunanin wace hanya za mu bi ta yadda za mu taimaka ma wannan abu.
Allah.
Ina da aboki wanda abokin aikin mu, cikin abokan aiki na, na same su na gaya musu. Na ce ya kamata mu tunanin wani abu. Daga cikin mu akwai wanda ya yi mu ƙwazo, wanda cikin da executive directors ɗin, wanda shi nan take ma ya biya ma kanshi kuɗi ya fara zuwa wannan course na Islamic mortgage Banking system.
Allah. To, banking system.
Kuma yana da ɗan ilimin shi na wannan fanni kamin ya zo. So cikin ikon Allah dai kan dai a ce kwabo dai mun shiga dukkan mu mun yi kwasa-kwasai da yawa, kuma mun sa ma'aikatan mu sun shiga.
Da kyau.
Da Allah ya sanya wata rana Mutallab ya taɓa zuwa ofis ɗin mu ziyara.
Eh, haka.
Shi ma ya encourage ɗin mu.
Wanda kamar shi ne ake ce buɗe Jaiz Bank.
Mutallab wanda shi ne chairman na Jaiz Bank.
Haka, haka.
Ya kuma turo ma'aikatan Jaiz Bank su zo su mana lecture kan wannan. Cikin ikon Allah ran da suka zo su fara mana lecture ɗin nan, sun fara dukkan ofis ɗin muka tara a wurin. Da Kiristoci da Musulma. Lecture da suka fara sun nuna mana ba fa addinin Musulunci kawai fa ya ƙyamaci riba ba. Addinin Judaism da Yahudanci kenan, da addinin Kiristanci. Ai Yahudawa fa suka, Yahudanci aka fara yi. Da ya ƙare ne Kiristanci ya zo.
Ya ɗauka, gaskiya ne.
Sannan kuma Musulunci ya zo.
Haka yake.
To duka wannan addinan manya uku dukkansu sun ƙyamaci wannan abu. So ya zama wajibi kuma ku fara Kuma aka kawo hujjoji.
Kuma aka kawo hujjoji.
Ga verses, ga ayoyi.
Daga Old Testament da New Testament ɗin.
Old Testament da New Testament da kuma na Qur'ani.
Haka, shi kenan.
Duk aka karanta mana.
Da kyau.
So kun ga ba wani da zai tunanin wani ya zo ne da wata agenda domin ya ɗaukaka wani abu nashi.
Haka, wai musuluntar da kamfanin.
Ya musuluntar kamfanin.
Haka.
To yin wannan ya taimaka mana.
Da kyau.
Kuma da muka tashi tura kwasa-kwasai, muka tura da mu da su ɗin, da Kiristoci da Musulmi, su je su yi course ɗin.
To.
Cikin ikon Allah dai aka je aka yi course ɗin nan aka ƙare, muka yi paper aka kai ga board ɗin.
Haka.
Executive management ta yi approving, aka kai ga board committee suka yi approving. Yanzu board ma ta yi approving.
Allah.
Yanzu banki yana da ikon ya ba da wannan bashi.
To, ba tare da kuɗin ruwa ba.
Ba tare da Ba tare da kuɗin ruwa ba. Su kaga wani product ya fito wanda abin jin A lokacin.
Tabbita. Kuma a lokacinka. Allah.
Wanda kuma ya ƙara ba mu ƙara courage, Sheikh Bashir na Kano.
Eh, haka. Bashir Umar Aliyu.
Bashir Umar Aliyu.
Haka.
Muna makaranta muna ce mai Ayatollah Bashir.
Allahu akbar. Tun lokacin ma dai wato malami ne.
Tun lokacin malami ne.
To, alhamdulillah.
Cikin dai wanda muke karatu shi hafiz ne ko a lokacin.
Allahu akbar, alhamdulillah.
So a lokacin gaskiya ya yi wata huɗuba wadda ya quoting ya ce mana a nemi Federal Mortgage Bank. Bai kira mu ya gaya mana ba. Amma cikin wa'azin shi ya faɗa, ya kuma specifically ya ce ma'aikatan Federal Mortgage Bank ko kuma shugabannin ta, ku daure ku yi wannan abu.
Tsarin ku.
Tsari kuma saboda kaza da kaza da kaza da kaza. Kuma an yi muku shimfiɗa tun lokacin Sanusi Lamido Sanusi da lokacin su Soludo. An ce duk ɗan Najeriya yana da 'yancin ya nemi bashi ba ruwa.
Da kyau, da kyau.
Domin in ka je Ingila fa akwai bankuna da ba zuwa. Akwai Islamic Bank of London.
Ka gani ko? Inda ma dai ba ƙasar.
Inda ma ƙasar kafirai ce.
Lalle kuwa.
Ka gani? Akwai Islamic Bank of London. Kuma har yanzu Islamic Bank of London tana ba da bashi babu ruwa ga duk wani musulmi da yake buƙata.
Da kyau.
Ta kai gama da musulmin da kiristocin duk suna zuwa neman wannan bashi.
Gaskiya.
So kaga yayi wannan lecture kuma aka ban je ba na ji lecture, amma an ɗauko ta a waya an turo mani. Sai mutane duk wanda aka tura masu in ya san ni sai bankaɗo mani.
Bai san kaji ba.
Eh, na gani. To wannan gaskiya shi ya ƙara haɓaka mu. Muka ce cikin ikon Allah dai za mu yi ƙoƙari cikin wannan dama da Allah ya ba mu ta shekara 5 ɗin nan.
Allahu Lalle kuwa. Allah,
Muga kamun mu batta dai mun yi haɓaka wannan ɓangare.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah yanzu an yi ta.
Gaskiya ne.
Daɗinta ita in ka diba za ka ga cewa yanzu yadda system ɗin yake na shi wannan. In ka ga gida kana buƙatar miliyan 5 yake, to Islamic Bank kuma mu sai mu je mu sai wannan gida miliyan 5. Idan muka saya sai mu saida maka. In mun saida ma a miliyan 7.
Ciniki sana'a kasuwanci ne.
Kasuwanci.
Ya halatta kuma a ci riba.
Sai mu ce to kuma ka biya mu misali cikin shekara 7.
Haka.
Kaga duk shekara za ka biya mu miliyan 1 ɗaya kenan.
Haka, haka.
Amma kuma cikin shekara 7 ɗin nan kana cikin gidanmu, to mun baka haya. Misali.
Na'am, na'am.
Yawwa. In muka sa gidan haya 700,000.
Haka.
Shekara ta farko za ka biya mu 700,000.
Haka.
Kana haya ciki. Shekara ta biyu saura shekara 6 ka biya mu kuɗin mu. To maimakon ka biya shekara 700,000 sai ka biya mu 600,000. Kai kanka ai ka zama kana da gado ko kana da wani 'yanci a cikin wannan gida na miliyan 1n ka da ka sanya.
Sosai kuwa sosai. Haka, haka.
To shekara ta uku sai ka biya mu 500,000.
To.
Mu kai ka ɗauki 200. Kamar wani ne muka sa hayar banki bashi a waya a gidan.
Haka.
Duk shekara in aka bashi, in ya ɗauko 700,000 ya kawo mana, sai mu ga wannan ya sa miliyan 5, wannan ya sa miliyan 2.
To, haka. Haka.
To sai a ba wannan miliyan 500,000, wannan a bashi 200,000.
To, 200, haka. To.
A shekara ta ƙarshe, ta biyun ƙarshe, 100,000 kawai za ka biya.
Haka.
Shekara ta wadda ta bakwai ɗin babu sauran abin da za ka biya, ka mallaki gida, ya zama naka.
Shi kenan.
Wannan shine tsarin musulunci kuma Allah ya taimake mu muka je muka ɗabbaka shi kuma muka koyi wannan abun gaba.
Alhamdulillah. Aka ɗabbaƙa shi. Alhamdulillah. Mai girma MD, na ga ana ta ɗago hannu ɗan lokacin da aka ɗebo ma shirin yayi.
To
Gashi kuma ba a yi komai ba a cikin abubuwan da muke so mu tattauna.
to
Amma dai zan so ma wata tambaya guda ɗaya tak. Me ka fi jin daɗi tun daga shiganka wannan ma'aikata har izuwa yau? Me ya fi daɗaɗa maka rai?
Abu na farko da ya fi daɗaɗa mana rai shine wannan abin da muka haɓaka.
Haka.
Wannan na no interest mortgage ɗin.
Haka.
Abu ne da muke ganin ba zai yiwu ba, muna ɗauka za a samu resistance, shi aka yi ɗin nan. Na biyu kuma yadda 'yan Najeriya gaba ɗaya suka fi amfana da bankin mu fiye da kowane zamani na kafa bankin a lokacin mu.
A lokacinka. Haka.
Wannan abun biyu shine wanda ya fi daɗaɗa mana rai.
To ko akwai abin da kuma misali akasin daɗin kuma tun da shi daɗi ko yaushe akan kuma samu akasin sa.
A'a to, akasin daɗi ai laifin daɗi ƙarewa.
Allahu akbar.
Lokacin tafiyar ka in ya zo dole ka bar shi ka tafi. Abin da nake fata shine duk wanda za a kawo Allah ya sanya su dasa su yi abin da ma muke gama, abin da ya fi abin da muka yi.
Haka. Haka.
Wannan shi muke buƙata.
To subhanallah, gashi wuta ta yi rawa.
Eh, muna iya ga musu kunna generator.
To ranka ya daɗe.
Eh.
Kamar ma dai tana wani shaking gashi kaga.
Eh, gaskiya.
Kamar akwai matsala.
Ko da matsala ne ina
Abin gace ga sunanta.
Inverter?
Inverter.
Ok, sola ce.
Eh.
Eh, to ta Ta sha nauyi ne ina ji.
Inverter ce ta ɗan yi ƙasa. Eh, zan ce hello, can you on the generator quickly?
Da me yasa ka kashe wannan ɗin, malam?
Ina ji batirin ne ya sauka.
Ya sauka?
Eh.
Ok. To yanzu dawowa yayi?
A canzawa ne.
To kashe. Sai
Hello, on the generator. They are on the generator, so you can change the.
Tana auto.
Minti nawa muka yi?
Ai ka tafi 30 fa.
Minti nawa?
Dan wannan zaman.
Wallahi gashi ba ai komai ba.
Zancen abin nan ɗin da kake labarai ne masu muhimmanci.
Tambaya ba ɗaya ce kawai muka yi.
Labarai ne masu daɗi.
Yake akwai wata jaridar mu online, Zuma jaridar Hausa.
Eh.
Shine yanzu yake ta abin nan shirya labaran, kuma shi ma zai watsa duk duniya ce ita ba. Eh, za a turo ma za ka ganta insha Allah.
Fad.
Ka shirya? Eh? Ok to. To ka ce minti nawa muka yi?
32.
Abin da ake son minti Eh, za mu ɗan to ai ba masu duk ba abin ragewa ne ciki.
Kar ka damu, ai sai a editing. Ba matsala.
Kuma matsalar shine ba mu da komai ya yi. To ranka ya ci gaba kawai, ɗora daga inda ka tsaya, za ka iya tuna?
Eh, inda na tsaya kan abin da ya fi daɗi daɗi.
Eh, okay, mun kai, subhanallah, subhanallah. To, ba su kashe sola ɗin mana har yanzu.
Ko za ku kashe AC?
Eh, to ai generator ne. Generator yana yi?
Kamar wuta na ji an kawo.
Ok, ka ji ƙaran wuta.
Ai bari in gaya musu su kunna generator su bashi.
Eh, a ba.
Ina iya ci gaba?
Eh, ranka ya
To alhamdulillah. Shi aiki dai na gwamnati kamar da aka sani ko kuma na ko'ina ne, in dai ka zo, babban abin da zai kawo ma nasara shine ka fahimci menene matsalolin da ke wurin.
Haka.
Wannan matsalolin su ya kamata ka ɗauka kawai ka yi aiki kansu.
Haka.
Wannan aiki kan wa'annan suke ba za ka ankara ba sai ga cewa ka samu nasarori da ba ka masu.
Gaskiya ne. To mai girma MD, gashi kamar shekarun da aka ɗeban na farkon lokaci suna gab da cika. Shin kana tsammanin kamar yanzu mai girma shugaban ƙasa zai ƙara maka lokaci kamar yadda ake tsammani, ko kuma ya abin yake?
To ai wannan yana kan shugaban ƙasa ne.
Haka.
In Allah ya sanya ya ga abin da muka yi ƙara mana.
Haka.
To alhamdulillah.
Haka.
Za mu ci gaba mu ɗora akan inda aka kuma an kawo wani muna godiya gare shi san wannan dama da ya ba mu.
To.
Mun dama ce wadda aka ba mu kuma muna ganin da yardar Allah mun ci nasara.
Haka.
Mun kuma yi abin da ya dace a bisa.
To kamar a wajen convention, taron da aka yi na APC a makon da ya gabata, ranar Asabar kenan zan ce, an yi ta ganin hotunanka a jikin mutanen Katsina, wasu da riga, wasu ga hula, cewar kamar kana so kai takarar gwamnan jihar Katsina. Ya abin yake?
Wannan fata ce ta alheri da mutanen jihar Katsina suke mana.
Haka.
Fata ce ta alheri.
To, alhamdulillah.
Domin halin gaskiya zaman mu a nan wurin yanda kowace fanni na ƙasar Najeriya suka amfana.
Haka.
A wannan banki namu Katsina ma ta amfana.
To, alhamdulillah.
Fiye da kima ma fiye da yadda ta samu.
Wato ganin haka yasa suka yi sha'awan kuma a ce ina ma a ce kai ne gwamna. In dai har kana wata ma'aikata ta tarayyar Najeriya za ka tallafa ma al'umma ta jihar, ina ga kuma a ce gwamna. Kana ga kamar wannan shine yasa su wannan fata?
Wannan dai shine, shi nike ganin shine dalili gaskiya.
To akwai sha'awa kuma idan misali hakan kamar fatan nasu ya, ai Allah ya karɓi addu'ar su.
To, ni daman dai ina siyasa.
Haka, to haka.
A gefe guda baya ga aikin zane-zane na gini, duk lokacin da aka kaɗa gangar siyasa, nakan je in taka rawa a jihata.
Haka. To, a taimaka ma waɗanda suke ciki.
Eh, abin da na ɗauki siyasa shine dama ce ta Allah, in ya baka dama ka samu wani muƙami a siyasa, to za ka yi fiye da abin da aljihunka zai iya yi.
Haka. Wannan gaskiya ne.
Za ka kawo ci gaba na abubuwa.
Haka.
Akwai abin da komun kuɗinka komun arzikinka za ka ga cewa ba za ka iya yin su ba.
Gaskiya.
Ka ga al'umma sun amfana irin ka.
To kana kamar wanne abubuwa ne ka yi a mutanen jihar Katsina suke sha'awan a ce ina ma kai ne gwamnansu?
To, ai za su yi haka ne misali akan wannan aiki dai da nake.
To haka.
A zuwa na sadda na zo na tarar da refund ɗin nan miliyan 240 kawai aka biya 'yan Katsina wanda suka aje aiki.
Ni zuwa na cikin shekara 5 na ƙara biliyan 2 a bisa.
To.
Yanzu abin da aka biya refund na mutanen ma'aikatan jihar Katsina suka aje aiki biliyan biyu da ɗari biyu da arba'in.
Haka. Biliyan biyu da wani abu. Miliyan 2,000 da wani abu.
2,240. Ɗari biyu da arba'in su ne wanda na taras.
Lalle ku dole su ji daɗi su samu natsuwa.
Biliyan 2 ko su ne na abun.
Haka.
Ya rage duk wata ne za ka ga duk refund da aka kawo nan take za a biya shi.
To. Haka.
Sannan na yi gidaje kusan 1,200 a cikin jihar Katsina.
A jihar Katsina kawai. Haka. To.
Cooperative society ɗin nan da ake yi, ma'aikatan lafiya da yawansu sun shiga.
Mm. Mm.
Mun yi gidaje a Funtua, mun yi a Malumfashi, sun zo sun mana a Kankiya, kuma wasu sun nema a garin Daura, amma gina estate guda biyu.
To. Haka.
Kuma mun je cikin Katsina an yi wajen estate guda wajen uku.
To.
So kuma an raba gidajen nan ya kafa ko'ina.
Mm.
Dutsen Ma, garin Dutsen Ma akwai wata university, Federal University Dutsen Ma.
Mm. Haka.
Ma'aikatan sun zo sun nemi gidaje an masu.
To.
Isa Kaita College of Education ma'aikatan sun zo sun nemi gidaje an masu.
Haka.
So in kai total za ka ga cewa ba iya Kankiya.
Wato ba iya Kankiya kawai inda ka fito ka tsaya ba.
Na.
Ka taɓa ko'ina a jihar.
Eh, home renovation loan ɗin nan kuma an ba da sadda na zo mutum 30 da ko takwas ne suka taɓa kwana.
A Katsina.
Eh, yanzu kamin in bar wurin nan zuwa yau dai mun biya wajen mutum 8,000.
Daga mutum 30 da yau ana maganan 8,000 da wani abu.
Talatin da dubu takwas. To ka diba ka ga mutum 8,000 cikin biliyan wajen bakwai da ɗari biyar kenan aka ba da.
Haka, haka, haka.
Biliyan 700, naira miliyan 500 su muka ba da. Ka diba ka ga cikin mutum 8,000 ɗin nan aƙalla ba aksara ba 4,000 su za su mallaki muhallinsu.
Mm.
So ka ga ba ƙaramin alfahari ba ne ba.
Lalle dole su yi farin ciki ƙwarai da gaske.
Yes.
To kana ga.
Kuma Allah ya taimake mu ita gwamnatin jiha tana biya.
Mm.
Duk sadda za a ba da bashi duk wata za ta hidda kuɗi duk wanda ya biya ta biya.
To To haka.
Sannan kuma duk sadda wannan cooperative society suka ce suna son sun je sun magana da ni, na ce in za su samu hili za ni ba za a gina musu.
Mm. Mm. Haka.
Nan take gwamna zai rubuta takarda a ba su land.
Da kyau, da kyau, da kyau.
Eh, ba su taɓa neman land ba gwamna ya hana su.
Haka. Wai.
So da yawa ma in sun nemi hekta 5 zai ba su hekta guda ko da za su nema.
Mm. Da kyau.
So wannan ka ga ya taimaka ma jihar Katsina kuma Allah ya taimaka sun abun ga. Kuma muna ta faɗakarwa sauran jihohi ma ku taho.
Haka.
Yauwa a Kano mun yi estate ya kai guda shidda a halin yanzu.
To a yanzu haka.
A halin yanzu kuma akwai waɗanda yanzu aka yi approving za a yi musu estates guda local government wajen guda biyar.
Mm. To su ma za a yi musu.
Ba ma waje ba guda biyar Shi kuma Ganduje gwamnan jihar Kano shi ma ya ba mu land a local government biyar da a ce ake gina kuma an gina.
Haka. A je a gina. Da kyau. Eh, lalle wannan ci gaba ne ƙwarai da gaske, kuma ina jin lalle dole mutanen jihar Katsina su yi sha'awan a ce yau ina ma a ce Architect Ahmad Musa Ɗangiwa shine gwamnansu. Wala Allah suna kyakkyawan zaton cewa za su samu fiye da abin da suke samu a yanzu. Ina jin wannan watakila shine fatansu da muka ga riguna da huluna da ma watakila wasu lillika ga motocinsu suna ta fatan alkhairi kamar yadda ka ce. To mai girma Architect, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara misali Allah ya baka gwamnan Katsina, me kake tunanin za ka yi musu na canza rayuwarsu, wadda a da ana kamar mutanen Katsina sun dogara ne da aikin gwamnati kawai, ana ga duk idan wata ya zo ƙarshe ba a biya albashi ba sai ga kamar ko yadda muke jin labari kamar an yi mutuwa ne a garin misali, saboda kamar ko ba kasuwanci da yawa kamar irin na maƙotan da muke gani misali. Kai wani tanadi ka yi musu wanda zai zama ba sai an dogara ga aikin gwamnati ba?
To alhamdulillah akwai tanade-tanade da yawa da duk wanda ke da wannan ƙuduri gaskiya ya kamata ya yi.
Haka.
Ya zamanto yana da su a cikin zuciyar shi idan Allah ya ba shi wannan dama zai iya aiwatarwa.
Haka. Haka. Haka.
Ta fannoni daban-daban. In ka ɗauki fannin lafiya akwai su.
Haka. Mm.
In ka ɗauki fannin ilimi akwai su.
Haka.
In ka ɗauki fannin zamantakewar rayuwa sannan da sana'o'i.
Haka. Mm.
Babban magana ita ce wannan ta sana'a.
Mm.
Domin kamar yadda ka faɗa duk wanda ya koyi sana'a to ka koya mashi kamun kifi ne ba wai ka ba shi kifin ba ya ci.
Mm. Haka. Haka gaskiya ne.
So wannan shi za mu haɓaka shi mu tabbatar mun yi.
To. Mm.
A halin yanzu ma wannan auren da nake ciki nakan ɗebi abin da na mallaka in je in yi. Na yi wata makaranta wadda ake ce ma Skill Acquisition Center. Wanda makarantar nan tana koya ɗinki ga mata, maza da mata.
To. Haka. To.
Kuma suna yin ɗinke-ɗinke waɗanda ke da ma'ana.
Mm.
Ɗinkunan kayan yara suna da amfani.
Mm. Haka sosai kuwa.
Yin bedsheet su ne wanda ake amfani da su yau da kullum.
Haka.
Sannan an yi akwai cosmetics wanda suke yin kayan shafe-shafe na wanka, na wanke floor, na wanke toilet, na wanken kwanoni da sauransu duk ana yin su.
Haka. Haka. Mm. Mm. Haka.
Akwai sana'ar POP wanda da babu ita a Katsina sai ka ga ana ta fama.
To. Haka.
Sadda na ƙirƙiro wannan makaranta na ce a koya ma aƙalla a ɗebi mutum 20 zuwa 30 a koya musu POP.
Ya zo daidai da sadda muke yin wa'annan gidaje da na faɗa na nan Katsina na Lego. Suna gamawa na ce dukkan su a je a ba su kowa gida biyu biyu.
Da kyau.
Su 30 aka ba su gida biyu biyu.
Haka.
Kaga gida 60 kenan.
Sosai kuwa.
Wannan yara cikin kwana 7 sun gama wa'annan gidaje biyu biyu.
Da kyau.
Nan take na ce a ƙara ba su gida biyu biyu.
Da kyau.
Su POP ɗin.
A'a.
So daga sannan ka yaye su. Yanzu da za mu yi training na biyu su muka kira muka ce su koya ma ƙannensu wannan sana'a da su ƙara an koya musu.
Sosai kuwa. Da kyau. Eh, lalle kuwa an koya musu kamun kifi. Haka.
Eh, akwai sana'o'i irin na satellite na talabijin da ya zamanto yaran mu ba su cika ƙwarewa ba.
To.
To ire-irensu su ake ƙirƙirowa a zo a koya ma mutane waɗanda zai zamanto sun taimaka.
Haka.
So wannan dai yana cikin abin da gaskiya ke cikin tunaninmu na yadda in Allah ya sa ba mu dama a yi.
Zuciya. Haka.
Baya ga wajen kiwon lafiya da ilimi kamar yadda na faɗa da sauransu.
Haka.
Kuma Allah ya taimake mu Katsina a halin yanzu muna da universities wajen huɗu a Katsina.
To. Haka.
Akwai ita Umar Musa Yar'adua, akwai Alƙalam University, akwai Federal University Dutsin-Ma, akwai wata da aka ƙirƙiro yanzu haka a Daura.
To, alhamdulillah.
To yanzu ka ga waɗannan universities huɗu da aka yi, ya kamata a taimaka musu a strengthening ɗinsu yadda za su zamanto irin kwasa-kwasan nan su rinƙa badawa ana yi. Ba dole sai digiri na koyon sana'a wanda zai zamanto ya taimaka ma al'umma.
Na koyon sana'a. To ranka ya daɗe, kamar maganan tsaro kowa ya sani kamar ta addabi yankunan namu, musamman kuma ita ma jihar Katsina tana daga cikin waɗanda wannan matsaloli yake addabanta. Me kai tanadi a Katsina game da harkar tsaro idan Allah ya tabbatar ma da wannan matsayi?
To, harkar tsaro dai an san tushenta. Dole sai ka gano menene tushenta.
Haka.
In ka gano tushen abu da matsalar shi, to sannan ne za ka yi aiki kan shi.
Haka.
Sai mun san da cewa me ya kawo wannan matsalar tsaro kuma ta ya za a yi shi. Babban magana ita ce shugabannin al'umma, sarakuna kenan, tare da malamai su ne wanda za su taka babbar rawa a wajen gyaran al'umma ta ya zamanto an kawo wannan, an shawo kan wannan tsaro.
Haka. Haka.
Su masu unguwanni su suka san su wane ne, sun san halin kowa a garinsu kuma sun san yadda za su shawo kan shi ko ta hanyar su da kansu ko ta hanyar iyayen wannan.
Gaskiya ne, gaskiya. Gaskiya ne.
Haka malamai sun san ta yadda za su jawo ra'ayin mutane.
Haka.
Ko da kana tunanin yin wani abu, wataƙila aka zanna aka yi maka nasiha, nasiha irin ta addini, wataƙila za ka natsu kuma in ma ka yi niyyar wani abu ka aje makamin domin ka ɗauki zaman lafiya.
Haka. Haka.
To wannan shine babban abu.
Gaskiya ne wannan.
But over time lokaci ya kai ga in ka diba ka ga cewa masu yin wannan ta'addanci ba wai dan ya hito wata ƙabila ba ne.
Haka.
A'a, suna da wata sana'a wadda suke yi wadda ya zamanto an naƙasa wannan sana'ar tasu. Makiyayi a duk shekara ko kuma tun aru-aru shekara aru-aru tun lokacin kamun Turawa su zo, akwai wani abu da ake kira labin shanu.
Haka, haka.
Shine stock routes.
Haka.
Wannan hanyoyin da suke bi ne su.
Hanyoyin su.
A duk gari za ka ga a ƙauye ko wani gari in damuna ta faɗi duk ba mai garken shanu ba zai bar su a cikin gidan shi ba.
Haka ba zai.
Tunda gidan Bafulatani ko gidan wani makiyayi za ka ga nan shanun shi suke. To in garken shanunka na nan, sanda za ka hita da su kiwo dole in baka hidda su kamun damuna ta faɗi ba, to duk rana sai ka ratsa gonakin wasu kenan sannan za ka.
Haka. Tunda an toshe hanyoyin.
Eh, to da damuna ta faɗi dukkan masu shanu, dukkan masu dabbobi sai su tattara su su kai su wani wuri da aka killace ana ce mashi gandun daji.
Haka. To haka.
Katsina muna da Runka Grazing Reserve.
To.
Kano akwai Falgore Forest.
Falgore. Haka, haka.
A Zamfara akwai Gidan Jaja.
Haka.
Wannan an yi su ne domin duk damuna da ta faɗi duk wani makiyayi Bahaushe ko Bafulatani ya tattara shanun garken shanun shi ya kai.
Ya koma can.
Abin da kawai zai aje shanun huɗa zai aje ko kuma ya aje wadda zai rinƙa tatsa, matar shi ta rinƙa tatsa ɗaya ko biyu ta rinƙa killace ta.
Mm, gaskiya ne wannan. Amfana haka.
So over time wa'annan labukan shanun duk an bi an cinye su.
To.
Masu unguwanni da sarakuna su suka yi sakaci har aka yi ta cin wannan labi.
Haka.
To wannan labi da ake bi cinye shi shi ke sa in ka biyo da shanunka sai ka faɗa gonar wani sai rikici ya fara.
Tunda ba hanya haka.
Ko da cikin rani ne in za ka bi, to in dai an mai da shi gona to akwai kayan wani ko da karen shi ne ya aje, to in dai za ka ratsa sai kun yi faɗa.
Sosai kuwa.
To wannan abu shi ya kawo wannan faɗa tsakanin manoma da makiyaya.
To.
Manoma da makiyaya.
Haka.
Sannan shi wannan grazing reserve ɗin wanda aka killace gandun dajin nan, yanzu in ka je za ka yi kuka akan abu.
Shigar shi ma ga hukuma ya zama matsala domin wa'annan bandits sun zo sun tsare wurin.
Su 'yan ta'adda.
Sun mai da shi. Amma a lokacin PTF an ba mu mun yi survey ɗinsu. Akwai dam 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 za su kai 30 a ciki.
A ciki.
Earth dams. Akwai asibitocin veterinary clinic, akwai makarantar makiyaya. Akwai duk abin da ka sani za su buƙata a lokacin damuna da ba za su iya fita da shanunsu ba an yi masu.
An yi a ciki.
Sannan the whole dajin an barbaɗa ciyawa wadda mai saurin fitowa kuma mai amfani gare su.
To. Haka.
Ana ce musu broadcasting ake musu na legumes wanda wannan ciyawa nan take za ta fito. So akwai kuma masu kula da wurin. Amma lokaci ya kai ga ba a ma kula da su, ba a yi musu. Inda za ka tuna muna yara akwai lokacin da duk shekara aka zo a ma shanu lamba. Ana ce mashi kwangiri.
Haka gaskiya ne.
A zo a yi musu lamba rinderpest.
Haka.
To akwai lokacin da aka daina yi. Wata shekara ta zo wannan rinderpest ta zo ta harbi, ta kashe shanu da yawa. Makiyaya da yawa suka rasa shanunsu. So makiyaya ya rasa shanun shi kuma gwamnati bata kawo mai ɗauki ba na yanda zai zamanto ya mai da shanu, ya mai da su.
Akwai matsala. Dawo da su, eh haka.
Ai kaga ba a kyauta ba.
Gaskiya ne.
Lokaci kasuwa za ta zo, wuta za ta zo ta ci kasuwa. Amma gwamnati za ta zo ta tattara masu 'yan kasuwan nan ta ba su wani tallafi.
Gaskiya ne.
Wanda ya rasa 500,000 a bashi 50,000.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Zai iya jajjagula ta ga wata rana ta zama wata rana ma sai ta zama 500,000 ɗin.
Zai ɗan ji dama dama dai an rage masa. Haka, haka.
To wannan ya rasa garken shanu, shanu 40 ba a kuma ba shi ko bindi ba.
A ba a kula shi ba. Ka.
Ka ga the only thing abin da zai sai ya fara sata shanun dangin shi.
Ya samu shi ma dai ya mallaki wasu.
Wajen satin shanun dangin nan, shanun dangin ma za su ƙare sai faɗa.
Haka, haka.
Sai a kai ga satin shanun na nesa. Wannan abin shine tushen Ummul aba'isin wannan. Abu na biyu kuma da aka saka makamai suka shiga hannunsu. In makamai aka bar suka shiga hannunsu duk zai kawo wannan matsalolin.
Gaskiya.
So wannan dai indai Allah zai ba da dama ta wannan dole a zanna.
Tunda an san dalili to ko za a samu magani.
An san dalili za a samu maganin shi.
Gaskiya ne wannan.
Insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Yanzu kam ina ga lokacin da ya riga ya cin mana.
42 50.
Dole mu tsaya haka, sai dai kuma wani lokacin kuma mai girma MD sai ya sake ba mu wata dama mu zo domin mu ɗora da waɗannan muhimman bayanai masu daɗi masu kuma amfani ga al'umma baki ɗaya. To masu kallon mu da sauraron mu, dole mu gintse shirin a daidai wannan lokaci saboda lokacin da aka ɗeba ma shirin ya cin mana. Sai dai a madadin shi babban baƙon namu, wato shugaban bankin nan na mortgage ta tarayyar Najeriya, Ahmad Musa Ɗangiwa, sai kuma abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, Ashiru Shehu Kacako, shi Ahmad da ya ɗawainiya da kyamara, ni Abdullahi Bakoji Adamu nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.